Yawan matasa maza da mata da 'yan mata ne suka halarci gangamin kwanaki 2 don wayar da kan matasa kan illar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da hanyoyin kaucewa ɗabi'ar don samar da goben matasan ƙasar nan mai kyau. Gangamin mai taken Operation Clean Sheet: Safeguarding Futures, Securing the Nation, wanda ƙungiyar Global Peace and Life Rescue Initiative GOPRI da haɗin gwiwar shalkwatar tsaro suka shirya. Makasudin gudanar da wannan taron a jihar Kaduna shine don wayar da kan matasa kan muhimmancin rayuwarsu da wayar musu da kai kan ƙalubalen tsaro da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da doka da hukunce-hukunce, da kuma ba su shawarwarin miƙa kai don sauya musu tunani tare da ba su magungunan da suka dace. Da yake jawabi, uban ƙasa mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, ya shawarci matasa kan illan shaye-shaye tare da kira ga matafiya da su dinga tabbatarwa sun naɗe jakunkunansu don kaucewa sharrin masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ke safararsu zuwa ƙetare.
It is not good to either take or traffic drugs. And that is why I keep telling people traveling to other countries. There was never a time, even last week when I was traveling out of this country, I make sure that they wrap my bag at the airport because I am fully aware of the danger of leaving your bag unwrapped at the airport.
Shugaban ƙungiyar Global Peace and Life Rescue Initiative, Ambassador Melvin Eja, ya ce alƙaluman ta'ammali a yankin arewaci ya zarta kima.
Ƙungiyar ne suna muna zama a Jos, amma muna zagaya Najeriya yanzu, muna kai wannan saƙon shan ƙwayoyin nan, muna ci gaya matasa su daina, saboda abun ya riga ya ci arewa. This is not the Arewa we know. So muna so mu koma da Arewa wanda mun sani da.
To, bisa wannan da ka gani na matasa, wani irin sako kake tunanin?
Sako na zuwa wurin matasa, su bar shan kwayan nan, baya taimakon su. Su ko su facing makarantar su, su facing abubuwa wanda ya kawo musu cin gaba a Najeriya ɗin nan. Shan ƙwayoyin nan yana lalata arewa, youth na arewan mu. So I think they should focus on what will give them good life.
Bayan wannan taron, shin kana ganin wannan taron da kuka zai isar da saƙon da kuke buƙata na ganin cewa an takaita masu shaye-shaye?
Daga nan za mu koma Kano mu ci gaba da taron nan. In mun gama wannan yau, za mu nemi matasa kuma wanda za mu koya musu inda za su san in sun ga mai shan ƙwaya, inda za su taimake shi mai shan ƙwaya. Kuma akwai wanda mun ba su sana'a, wanda sun ce mun gaji da wannan ƙwayoyi, muna so mu canza. Za mu rehabilitating nasu, sha ba su sana'a na yi.
Zuwa yanzu adadin matasa nawa kuka iya cimma?
A Zango Kataf zuwa Kaduna North, mun rehabilitating matasa wanda sun kai 128 yanzu haka.
Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, Birgediya Janar Buba Marwa mai ritaya, wanda ya sami wakilcin kwamandan hukumar reshen jihar Kaduna, Alhaji Abubakar Alhaji, ya ce matan aure sun yi nisa a ɗabi'ar ta'ammali.
Da a ce duk inda mata suke taruwa ana bukukuwa za a killace su, a yi bincike ɗaya bayan ɗaya, da kila lambar mata da suke ta'ammali da kayan maye sai ya fi na maza. Saboda mun san yanayin da ake ciki yanzu. Shi yasa auratayya ta yi wuya, zaman aure kuma ya yi wuya. Bara amma a gurguje ina son mata su san da cewa muna sane, binciken da muke yi yana nuna mata da dama, har waɗanda suke da mazaje, suna ta'ammali sosai da kayan maye, wanda ba abu ne mai kyau ba idan kuka dubi al'adarmu, idan kuka dubi addininmu da kuma irin yanayinmu a matsayin mu na ɗan adam bil adama da Allah ya samu dokoki waɗanda ya kamata mu kasancewar wannan gaba ɗaya haramun.
Da yake isar da saƙon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, Umar Baba Babale, mai baiwa gwamnan shawara kan yaƙi da shaye-shaye.
Tsaro yana da kyau, wanda dama ya kamata ma ana yi shi dama wayar ma matasan mu kai akan illolin ƙwaya, saboda dama su ne manyan gobe. To duk ƙasan da aka ce babu manya gobe, to babu ƙasa.
Wata uwa wacce ta halarci taron.
Idan aka kama aka kai masu, suna sake su don suna karɓan abin da ke hannunsu. To saboda haka muna so don girman Allah su ji tsoron Allah. Kowa fa yana da ɗa, in ka lalata ɗan wani naka zai same shi.
Dimokuraɗiyya TV ta samu tattaunawa da wasu daga cikin matasa da suka halarci gangamin.
Gaskiya wannan abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda zai kawo ci gaba a cikin al'umma, cikin gida da waje, tsakanin iyaye, ɗalibai da kowa da kowa.
Eh to, da farko dai da na zauna a ciki an yi magana akan shaye-shaye. To gaskiya Na ɗauki darussa da yawa akan bai kamata both maza da mata su riƙa shaye-shaye ba, saboda ba zai amfani rayuwarsu ba gaba ɗaya, kuma zai ɓata musu rayuwarsu.
Na ilmantu da yawa akan abubuwa da yawa, akan cewa matsalolin da za a daƙile su, sannan hanyoyi da za a bi na ganin cewa shaye-shaye an yi wannan ɗinta gaba ɗaya a cikin al'umma.
Mun zo ne domin mu samu ingantaccen ilimi daga abubuwan da shuwagabanni za su faɗa a wannan taro. Domin taro ne da yake jawo hankalin matasa da kuma iyaye da sauran mutane akan illar shaye-shaye.
A lokacin taron, iyayen ƙasa, jagorori a fannin tsaro da jami'an gwamnati da masu ruwa da tsaki sun jawo hankalin matasa sosan gaske, maza da mata, tare da yabawa ƙungiyar da shugaban rundunar soji ta ƙasa Christopher Musa kan gudanar da irin wannan taron mai muhimmanci a jihar Kaduna. An ji jawabai masu ɗaukar hankali da na ilmantarwa da na faɗakarwa da bayanan kira ga sauya tunani don inganta rayuwar matasa manyan gobe a faɗin ƙasar nan. Daga jihar Kaduna, Sha'ibu Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV.